عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada almakiyul ƙurashi, manzansa ne kuma ɗan aikensa ne. Salati da aminci itabbata ga manzan tsira da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani watan Ramadana ya zo muku, wanda wata ne mai albarka, wanda Allah ya wajabta azumi a cikinsa. Wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, da ake rufe ƙofofin wuta a cikinsa. Wata ne wanda ake ɗaure shaiɗanu. Wata ne wanda a cikinsa akwai wani dare wanda albarkarsa ta fi wato ainihin watanni 1000. Wanda Allah ya haramta masa albarkar wannan dare, lalle an haramta masa alkhairi mai girma. A yanzu ɗin nan muna cikin wata wanda yake mai girma, wanda yake cike da albarka, watan azumi, watan ƙiyamun laili, watan karatun Ƙur'ani. Wata ne da ake ‘yanta bayi a cikinsa, wata ne da Allah ike wa wasu gafara a cikinsa, wata ne da ake yawaita sadaka a cikinsa, wata ne na kyautatawa. Watan Ramadana wata ne da ake ninka ayyukan bayi, Allah ike ninninkawa bayi sakamakon aikinsu a cikinsa. Wata ne kuma da bayin Allah masu tsoron Allah suke ƙara zage dantse, suke ninninka ayyuka na ɗa'a ga Allah. Wata ne da tuntuɓe wajen saɓan Allah ike wato ainihin ƙaranci a cikinsa, saboda bayin Allah suna dagewa wajen kamewa daga saɓa masa subhanahu wa ta'ala. Wata ne wanda Allah ike amsa addu'ar bayi a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mai azumi yana da addu'a da ba a juyar da ita dab da zai yi buɗe baki. In dai ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Wata ne wanda Allah yake ɗaga darajar bayi a cikinsa, saboda bayi ɗin suna zage dantse wajen ɗa'a ga Allah, saboda shi azumi ɗin an wajabta shi ne don ya ƙara mana tsoronsa. Shi kuwa wato ainihin daraja a wajen Allah da kuma wato ainihin ɗaukaka a wajensa subhanahu wa ta'ala ana samun ta ne da tsoron Allah. Ala inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi tsoron Allah a cikinku shine ya fi ɗaukakar daraja a wajensa subhanahu wa ta'ala. Wata ne da Allah ike yafewa bayi dangane da munanan ayyukansu. Wata ne da Allah isanya azumtar wannan wata ɗin ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumce shi kuma ya yi umarni da a azumce shi. Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadan, imanan wa ihtisaba, yana mai imani da Allah, wa ihtisaban, yana neman lada a cikin azumin watan Ramadanan da yayi, yayi ne dan Allah, dan Allah i bashi lada, ba yayi ne kawai saboda al'ada ce dama a wannan watan ba a cin abinci ba, ba yayi ne.
Ne kaɗai dan a ga yana yi ba, yayi ne imanan, yana mai imani da Allah, wa ihtisaban, yana kuma neman lada a wajen Allah. Manzon Allah ice wanda ya azumci Ramadana a wannan yanayi din, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa baki ɗaya. Zai je bayan sallah baya da zunubi, Allah ya yafe su baki ɗayansa. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani wannan falala da take cikin watan Ramadana da wannan tarin albarkatai da suke cikin watan Ramadana, bawa ba zai taɓa samun su ba har sai ya azumci watan Ramadana tare da ladubba na azumtar watan Ramadana. Azumin watan Ramadana ba kawai kamewa ne daga ci da sha da kuma alaƙa da iyali ba kaɗai, wannan ba shine kaɗai azumin watan Ramadana ba. Kai, idan kana magana akan azumin watan Ramadana, kamewa daga ci da sha da saduwa da iyali shine abu mafi sauƙi a cikin azumtar watan Ramadana. Abu mai wahala a cikin azumin watan Ramadana shine bawa ya kame daga saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya fi wannan wahala shine bawa ya kiyaye harshensa, ya kiyaye harshensa. Wannan harshe da muke gani yana karya azumi da yawa, yana lalata azumi da yawa, yana sawa a wayi gari bawa i zama ƙishirwa kawai ya sha, amma wato ainihin bai samu albarkatu da falala da take cikin wato ainihin azumin watan, take cikin watan Ramadana ba. Imam wato ainihin Mu'azu bin Jabal, Allah ya ƙara yadda da shi, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna. Ya manzon Allah, ka gaya mun wani aiki da zan dinga aikatawa ya shigar da ni aljanna. Wannan lokaci na watan Ramadana shine mafi girman lokaci da bawa ya kamata ya bincika, ya laluba, ya tona, isamo aiki wanda wato ainihin zai yi shi a cikin wannan wata don ya shigar da shi aljanna. Ga Mu'adh bin Jabal yana tambayar manzon tsira ya sanar da shi aikin da zai dinga yi don ya shigar da shi aljanna. Wa yuba'iduni minan nar, kuma ya nisantar da ni daga wuta, ya manzon Allah. Qala, sai annabi ya ce da shi, laqad sa'alta an azimin, tabbas ka tambayi abu mai girma, wa innahu la yasirun, sai dai kuma abu ne mai sauƙi, ala man yassarahu Allahu alai, ga wanda Allah ifuwace masa. Wannan kuma zai nuna ma maganar da annabi ya a wani hadisin da ya ce, kullum muyassarun lima khuliqa lah, kowa an fuwace masa, an sauƙaƙa mar aikin abin da aka halicce shi dan shi. Wanda aka halicce shi dan ya mutu a sa shi a wutar jahannam, zaka ga baya jin kunyar yin aikin da zai kai shi wutar jahannama, baya ganin aiki ne mai wahala. Zai ci abinci a gaban mutane a cikin watan Ramadana, zai yi karo, zai wato ainihin yi zina, mutane suna ganin sa, zai iya yi wa mace fyaɗe, zai saci kayan wane, zai iya wa iyayensa rashin kunya, zai iya zalunta wane ko a jikinsa. Abin da kai kake kunyari, shi ba zai baya kunyari, saboda kullum muyassarun lima khuliqa la, saboda alama ce ta an halicce shi ne dan ya mutu shiga wuta, sai aka yassare mar yin aikin da zai shiga wuta. Haka kuma wanda aka halitta dan shiga aljanna, sai kaga ya ɗauki dukiyarsa a bar ƙaunarsa, masoyiyarsa, ya yi sadaka da ita, yanda kake ganin kai ba za ka iya ba. Sai kaga ya raba dare yana ƙiyamun laili lokacin da makota kowa ike bacci. Sai ka gan shi yayin yana azumi lokacin da mutane suke cin abinci. Sai ka gan shi, sai ka gan shi, sai ka gan shi, saboda kullum muyassarun lima khuliqa lah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alaihi, sai dai abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ifuwace masa. Gashi nan annabi zai gaya mar me zai yi ya sa sha ya shiga aljanna kuma ya nisanci wuta. Annabi ya ce, ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a, ka bautawa Allah shi kadai, kar ka hada shi da abokin tarayya, kar ka yi shirka karamar ta ko babbarta, kar ka yi shirka babbar shirka, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa wani, kar ka yi ƙaramar shirka, ita ce riya, aikin da ake yi don Allah ka yi shi don ka burge mutane, wannan ma shirka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce Da shi wa mashirkul asghar ya Rasulallah, menene karamar shirka ya manzan Allah? Ice an riya. Riya, ka yi abu don ka burge mutane, don mutane su gani. Ka dama kunu a gidanka kana ba wa makota saboda a gani kana ba da kunu. Ka soya kosai kana ba wa masu azumi saboda a gani kana rabawa. Dabino ka raba, amma so kake a gani kana yi. Wannan shirka ne. Ya zama na wato ainihin ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Wanda yake yin aiki dan Allah su ne waɗanda Allah ya ce za su yi ma abu sai su ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar ku sakan ka mana da wani abu, ba ma buƙatar koda ku ce kun gode. Abinda muke nema shine wanda muka yi dan shi, al-azizul jabbar, al-mutakabbir, ar-rahmanur rahim, al-wadudus sabur shakur, ya gani ya kuma karɓi ayyukanmu. Ka bautawa Allah shi kadai, kar ka haɗa shi da abokin tarayya. Annabi ya ce wa tuqimus salata, kuma ka tsaida sallah, ka dinga yin sallah yanda annabi ya koyar a cikin lokacinta. Ya ku ƴan uwa masu girma, tsaida sallah yana tattare da abubuwa guda uku. Na ɗaya, ayi sallar irin yanda annabi ya koyar. Na biyu, ayi sallar wato ainihin a cikin lokacinta. Na uku, ayi sallar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce wa tu'ti zakata, ka kuma bayar da zakka ga wanda dukiyarsa ta kai ya ba da zakka, kuma yana cikin wa'anda za su ba da zakka, kuma dukiyar tasa tana cikin dukiyar da ake fitarwa da zakka, to ya bayar da zakka. Annabi ya ce wa tasumu ramadana, kuma ka wato ainihin azumci watan Ramadana. Wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah ya ce wanda ya rayu ya kai watan Ramadana a cikin ku, to wato ainihin ya azumci wannan wato ainihin wata din. Annabi ya ce wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah in ka samu dama. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya ce Allah yana da haƙƙi akan mutane lallai su je Makka, su je Ka'aba, su kai ziyara, su yi aikin hajji. Sai ya ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya sami iko da dama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya baya masa wannan bayani sai ya ce da shi ala adulluka ala abwabil khairi, shin bana nuna ma kofofin alkhairi ba baki ɗayansu, dan ka je ka buɗe ka samu alkhairai ya kai Mu'azu? Mu'az ya ce qultu bala ya Rasulallah, na ce ya manzan Allah, ka sanar da ni wa'anne ne ƙofofin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara bayani, ya ce as-sawmu junna. Annabi ya ce azumi garkuwa ne, azumi garkuwa ne daga saɓan Allah a duniya, azumi garkuwa ne daga azabar Allah a lahira. As-sawmu junna, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce was-sadaqatu, ita kuwa sadaka, ka ɗauki dukiyarka ka bayar sadaka, a taimaki talakawa, a taimaki miskinai, kai koda dabino ne ka siya ƙwaya ɗaya ka bawa wani da ya azumi ya sha ruwa, wannan sunan ta sadaka. Annabi ya ce was sadaqatu tudfi'ul khati'ata, ita kuwa sadaka tana buce zunubin bawa, ta kashe shi, ta share shi, ya zama babu shi a cikin littafinsa. Annabi ya ce kama yudfi'ul ma'un nara, kamar yanda ruwa ike kashe wuta, kaga wuta tana ci baba baba ba, a kwara mata ruwa ya kashe ta kurmus babu ita, to haka sadaka take cinye zunuban bayi, ta kashe su ya zama babu zunubai din. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla Mu'azu ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa umudihi wa zirwati sanami, shin bana baka labari ba menene wato ainihin kai kan al'amari, kuma menene wato ainihin a madogarar al'amari, sannan kuma menene tsororuwar ƙololuwar al'amari, na baka labari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'asul amril islam, ice kai Na al'amari baki ɗayansa shine musulunci. A da halitta idan ka sare kanta, to ka kashe ta. Haka 'yan adam idan ba sa musulunci, to sun mutu, kamar matattu ne. Shi yasa Annabi sallallahu, shi yasa Qur'ani wato ainihin ya kwatanta musulmi da wanda ba musulmi ba kamar rayayye ne da matacce. Musulmi shine wanda yake rayayye, wanda ba musulmi ba matacce ne, kamar an sare kansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'asul amri al-islam, ya ce wa umuduhu, ginshikin al'amari kuma da aka gina addini a kansa, ice as-sala, ita ce sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, alƙawarin da yake tsakaninmu da munafukai isa ba mu yaƙe su ba, mun ƙwace dukiyarsu, mun ƙwace matayensu, shine sallah, suna yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man tarakaha faqad kafar, duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Shi yasa Annabi ya ce ginshikin al'amari shine sallah. Idan ka cire ginshiki, to ka rusa lamari. Idan ka cire sallah, to ka rushe musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa umuduhu sala. Annabi ya ce wa zirwatu sanamihil jihad. Ƙololuwar musulunci, ƙololuwar al'amari, tsororuwarsa shine jihadi saboda Allah. Saboda ba kowane jigari-jigarin musulmi ne yake iya yin jihadi ba, sai musulmin da itin batsa, imaninsa ya kai ya kawo, ya ƙure, ya kai ƙololuwa. Irin wannan musulmin shine ike yin jihadi. Irin wannan musulmin shine ike shiga kasuwanci shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ya siyarwa da Allah ransa da rayuwarsa, Allah kuma ya biya shi da aljanna. Irin wannan musulmin shine ya kai gaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zirwatu sanamihil jihad, tsororuwan lamari shine jihadi. Wa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. A cikin muminai akwai waɗansu mazaje, inji Allah, ‘yan jihadi kenan, waɗanda in aka kaɗa wato ainihin gaggan yaƙi don su ba da rayuwarsu don ba wa musulunci kariya, su ba da rayuwarsu don ba wa Annabi kariya, su ba da rayuwarsu don ba wa wato ainihin Allah kariya, su ba da rayuwarsu saboda wato ainihin ba wa musulmi kariya, su ne ‘yan gabadai gabadai. Allah ice minal mu'minina rijal, a cikin muminai akwai waɗansu mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, sun gazgata alkawarin da suka yi wa Allah, sun ba da rayuwarsu saboda Allah wato ainihin ya ba su aljanna. Wannan yana nuna girman jihadi. Sannan Annabi ya ƙara kallon Mu'azu ya ce ala ukhbiruka bi milaki zalika kulli, shin bana baka labarin abin da ike wato ainihin tattare waɗannan ba baki ɗaya? Duk bayanin da nema daga farkon zance ya Mu'azu zuwa nan gurin, na gaya ma abin da kuma shine ya tattare komai ya naɗe su, me kuke tunani dangane da Mu'azu? Mu'azu ya ce, na ce qultu bala ya Rasulallah, na ce eh ya manzan Allah, ka gaya mini. Annabi ya ce kuffa alaika hadha, ka riƙe wannan ɗinka. Wa ashara ila lisanihi, ya nuna harshensa, ice da Mu'az ka riƙe wannan, ka riƙe shi, ka hana shi zance, ka san me za ka ci, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waccan falalar da ya faɗa a baya, ya ce wannan shi ya tattara komai, saboda za ka iya yin wancan gaba ɗaya, kaga wannan harshen ya lalata komai kuma ya kai kauta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai faɗi magana wadda bai ɗauke ta a bakin komai ba, amma an je lahira wallahi za ta jefa shi cikin wuta tafiyar shekara 70 yana lulukawa cikin wuta, in ji manzon Allah. Shi isa Allah a cikin Suratun Nur yana magana dangane da sharri da ƙazafi da aka yi wa Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah, yake ce da munafukai, lokacin da kuke naƙalto maganar wane ya gaya wa wane, tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna ɗaukan wani zance ne ba komai ba, kawai hirar majalisa ce, amma a gurin Allah abu ne mai girma.
Haɗarin harshe kenan. Annabi ya ce, to ka kiyaye wannan. Mu'az ya ce, qultu ya nabi Allah, na ce ya manzan Allah, wa inna la mu'akhidhuna bima natakallamu? Yanzu sai Allah ya kama mu da abin da muke magana? Maganar ma ba zuwa muka yi muka taba da hannu ba, ba kafan mu ce ta ɗauke mu ta kai mu ba, ba farjin mu ne zina ba, kawai magana da harshe, ya manzan Allah, sai a kama mu da wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thakilatka ummuka ya Mu'az, uwarka ta yi barinka ya kai Mu'azu. Kai can, wannan magana da kake faɗa ba kama gane magana, ashe ai dakon saƙon Allah da na zo da shi, ashe har yanzu baka fahimta ba ya Mu'azu, har kake mamakin wai za a yi muku hisabi dangane da abin da kuke faɗa. Annabi ya ce, wa hal yakubbun nasa fin nari, shin akwai abin da ike kifa mutane a cikin wuta, ala wujuhihim, akan fuskokinsu, illa hasaidu alsinatihim, in banda abin da harashensu suka girbe musu? Akwai yawancin mutane in ka gansu a wuta, to harshensu ne ya kai su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa wannan falala ta wannan wata na Ramadana, ɗayan mu ba zai same su ba har wato ainihin sai ya dage wajen kiyaye harshensa, sai ya dage da ladubba na wannan wata ɗin. Ba a samun aljannar Allah da rayawa da buri, don wasu da yawa daga cikinmu da tamanni da rayawa kawai suke zaton Allah zai karɓi ibadunsu su shiga aljanna. Ba sa komai, sun miƙe ƙafa su yi abin da suka ga dama, sai an ce Allah ya karɓi ibadunmu sai su ce amin, Allah isa ma aljanna, amin. Ba haka Allah ike ba. A wani mawaƙi yake cewa, wa ma nailul matalib bit tamanni walakin tu'khadhu ad-dunya ilana. Yace, wa masta'sa ala qaumin manalun idhal aqdamu kana lahum rikabu. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu sani cewa babu makawa, lallai sai ka kare harshenka, sannan zaka samu wato ainihin falalar wannan wata din. Imam al-Bukhari ya yi wayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man lam yada qawla zuri, duk wanda bai daina ƙarya ba, inji manzon Allah, wala amala be, da kuma aiki da ƙarya. Ƙarya akan harshe ta ɗan fi sauƙin wato ainihin denawa fiye da aiki da ita. Aiki da ƙarya fa, yanzu idan ka je ka sai wata riga da tafi ƙarfin arzikinka ka sawo, to kana aiki da ƙarya ne, saboda kana nuna wa mutane ne matakin arziki na kaza, ashe ƙarya kake. Idan ka zo kana yin wani aiki da ake yi don Allah, amma a zuciyarka ashe so kake ka burge mutane, wannan bayan cewa riya ne kuma ƙarya ce. Saboda su mutane kana ga a haka suna ganin ai aiki ne da ake dan Allah, saboda haka dan Allah kake, ashe kai ƙarya kake, ba dan haka kake yi ba. Gani nan yanzu zan zo, ashe ƙarya kake, ba zuwa za ka yi ba. Kuna waya da shi, ai gani nan ina masallaci, ashe ƙarya kake, an sauko dan kar ka je ne ka bashi kuɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, falaisa lillahi hajatun fi ayyada ta'amahu wa sharabahu. Allah baya buƙatar ya daina cin abinci ko ya daina shan abin sha, ya daina azumin ba a so, ya je ci gaba da cin abincinsa yana shan abin shansa, in dai ba zai daina ƙarya ba, in jiwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa Imamu Ibn Hazmin a cikin, rahimahullah, a cikin littafinsa Al-Muhalla yake cewa, wa yubtilu sawma aidan, kuma dai yana ɓata wa mutum azumi, ta'ammudu kulli ma'asiyatin, saɓan Allah da gangan ka saɓa wa Allah, inji Imamu Ibn Hazmin, ya ce yana karya azumi. Ice ayyi ma'asiyatin kanat, kowane irin saɓan Allah ne ka saɓa wa Allah da shi da gangan, azuminka ya karye. Ice la nuhashi shay'an, ice ba ma iyakanta wani abu a cikin saɓan Allah, idza fa'alaha amidan, idan bawa ya aikata wannan saɓan Allah da gangan, zakiran li saumihi, yana sane da cewa azumi yake yi wannan saɓan Allah, ice wato ainihin a'a, ka mubasharati man la yahillu lahu, kamar ya je ya rungumi matar da bata halatta ya rungume ta ba, Ko mata ta rungumi namijin da bai halatta ya rungume shi ba, min untha aw zakar. Ice aw taqbil imra'atihi, ko kuma ya je ya yi wa matarsa kiss, ya sumbanci matarsa. Ice wa amatihi, ko kuma baiwarsa. Ice almubahataini la, wa'anda da halak ne a gare shi kafin ya ɗauki azumi, amma bayan ya ɗau azumi, yana sane da azumi yake, da gangan ya je ya rungume ta, ya mata kiss. Ice wannan ya karya wato ainihin azuminsa. Ice wato ainihin min unsa au zakar, namiji ne haka ko mace ce. Ice au itiyanin fi duburi mar'atihi, ko ya je ya sadu da matarsa ta duburarta, wannan azuminsa ya karye. Au amatihi, ko baiwarsa, au ghairihima, ko ma wa ba matarsa ba, ba baiwarsa ba, ya je irin wannan alaka da shi, wato ainihin azuminsa ya karye. Duk wannan da ya lissafo muna iya ƙetarewa, amma sai ya ƙara cewa au kadhibin, ko ƙarya da gangan, kana sane azumi kake yi, kana sane da gangan kai ƙarya, azuminka ya karye, saboda wancan hadisin da muka karanta. Ice au gibatin, ko giba, ka je ka zauna kuna ta hiran mutane, wani ai kaza ne, wani ai kaza ne, shugaba wani ai ɓarawo ne, kaza ai ɓarawo ne, giba, to azuminka ya kare, wahal da kanka kawai kake. Imam Ibn Hazmin ya ce au namimatin, ko kuma annamimanci, ka je ka ɗau zancen wani ka kaiwa wani, ai mutumin kaza, to ka karya azuminka. Au ta'ammudi kulli ma haruma, ko kafin nan ice au ta'ammudi tarki salatin, ice ko barin sallah da gangan, kana zaune lokacin sallah icinye baka yi ba, to azuminka ya kare. Au zulmin, ko zalunci, ka zalunci wani da gangan, a titi ne ana tafiya ri, da gangan ka zalunce shi, kai matuƙin banza, da gangan, ka san azumi kake, kai mar wannan, ka karya azuminka. Ballantana shugabanni suna ofis suna sa biro suna satar kuɗin mutane. Wani ɗan sanda wata shekara a ƙofar Wambai ya kama ni, haka kawai ya kama ni, nai nai sai da ya karɓi kuɗi a hannuna, kuma wai azumi ike, kuma wai musulmi ne, da azumi a cikin watan Ramadana, itare ni, ikama ni, i karɓi kuɗi na, kuma wai azumi ike, kuma wai an ce azumin ka nawa, ya haɗa hadda wannan a lissafi, saboda rashin hankali. Ga rashawa, ga zalunci, ga kaza, ga kaza. Imam Ibn Hazm ya ce au zulmin, ya ce au ghairi zalika min kulli ma haruma ala al-mar'i fi'luhu. Ice ko wani abun ma ko me da yake haramun ne bawa ya aikata, kamar ka je ka saci kayan wani, kamar ka kutuntuba wa wani zagi. Shi yasa Annabi ya ce ko wani ne ya zo izage ka kana azumi, karkarama, ka ce da shi inni sa'im, inni sa'im, ni azumi nake, ni azumi nake. Ya ku ƴan uwa musulmi, idan ka yi irin wannan azumin, shine abin da Allah ya faɗa zai tabbata: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, wannan manufar ta tsoron Allah sai an yi irin wannan azumin ake samun sa. Allah nake roƙo idatar da mu, isa mi azumi karɓaɓɓe, isa mi azumi da ladduban azumi. Allah ka sanya mu cikin bayinka da zaka gafartawa a cikin wannan wata. Allah ka sanya mu cikin bayinka da zaka karɓi ibadunsu a wannan wata. Allah ka sanya mu cikin bayinka da wato ainihin zaka yanta daga wuta a cikin wannan wata. Allah ka sanya mu a cikin bayinka almuttaqina, wa'anda kake karɓar ayyukansu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.